Halacci kashi na huɗu. Tunda Musaddiq ya tafi kullum sai sun yi waya da Maryam. A ranar da bata ji shi ba babu sukuni, soyayyarsa ya zame mata tamkar abinci. A haka take tunani, dama haka soyayya yake kenan. A gefen ita Maryo kuwa son Hadi take ba na wasa ba, duk abin da ya faru sai ta bashi labari, na dariya yayi dariya, takan bashi labarin malamin nan wadda a halin yanzu biyayya yake mata tamkar zai kwanta, ita kuma zuba rashin mutuncinta ita ma take yi. Yace kyakkyawa na kenan, kin ga yanzu babu ni babu Faruk, babu wadda zai tare miki faɗa. Ta ce tabbi, baka ga yadda ake girmama ni ba ne, girma na ya ƙaru fa, malaman makarantar nan kullum sai girmama ni suke yi. Yana bata labari shi ma a gefen waɗancan ɗin ma yana bata labarin ƙasan Faris. Kamar yadda su Abba suke saba tafiya aikin hajji zo duk shekara, to yanzu dai shiftin suke yi, amma wannan shekara dukansu suka tafi. Wannan karo sai da suka tafi baki ɗaya, da Abba da matan shi da kuma Momi da Abba, sai kuma yaran da suka koma gidan Abbu, tunda dai akwai Anti Rahama, kuma koda ta je makaranta akwai masu aiki, ga sojoji biyu da aka kawo. Kafin su tafi sai da Abu ya je ƙauye domin cika alƙawarin da ya ma Isuhu, inda ya ɗauko shi ya nema masa makarantar yaƙi da jahilci, domin a shekarunsa na 22 kenan ya gama secondary school. Tunda suka tafi Maryam ta fara ganin sauyin rayuwa, domin Anti Rahama ta fito da tsanar da take mata ƙarara. Babu dama ta zauna a falo, za ta fara zaginta da hantaranta, sauran yara suna taya ta. Tun tana ramawa har ta daina, saboda an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, sai kawai ta daina damuwa da zaman falon ɗin. Kullum tana ɗaki ita da Hafsa 'yar ƙauye, wadda da ita kaɗai take yadda. Wurin Ibrahim da Nasira kawai take samun sauƙi, hatta ƙannenta da suke ciki ɗaya babu ruwansu da ita. Ta rasa dalili, wani irin ƙiyayya ne wannan? Da misalin ƙarfe 8:50 Maryam ta zo da hanzari ta isa dining domin yin breakfast, ta tarar da wayan ta je kicin wurin masu aiki ba sa nan, ta fito ta bi su ɗaki, ta tarar da su suna karyawa da koko da ƙosai. Ta ce ina abincin? Suka yi shiru cikin nuna ƙosawa. Ta ce ina yake ne? Kun ga na yi latti. Sai ɗaya daga cikinsu ne ta yi ƙarfin halin faɗa mata su Aisha sun cinye. Ta ce ban gane sun cinye ba, abincin kaɗan kuka yi kenan da suka haɗa suka cinye? Suka haɗa baki wurin faɗin Anti Rahama ce ta nuna musu yadda za su dafa komai, inda suka miƙa mata ƙosan nan, ko za ki ci wannan? Bata saurare su ba ta fice, direba ya sauke ta. Cikinta sai ƙugi yake da mai rabonta da abinci tun jiya. Da la'asar ta dawo gida a galabaice ta zube a falo. Yaran suna zaune har da Isuhu da aka bashi mazauni a ƙasa. Safiya ne ta kalle ta ta ja tsaki. Safiya za ta shekara 2 zuwa 3 bata tanka mata ba, ta wuce dining don tana jin tsananin yunwa. Da ƙyar ta kai dining ɗin, tunda ta je makaranta bata sa ma cikinta ko ruwa ba saboda babu kuɗi a hannunta. Ta jawo plate ta buɗe kula da niyyar zuba abinci. Abinci ya ce ɗauke ni inda kika ajiye. Suka sa dariya. Safiya ta ce sha sha sha, ta dubi Rahama. Anti Rahama, abinci na fa? Kallon wulakanci ta mata ta ce wa kika aje da zai riƙa miki wahala? Kina nan a kwance. Idan kina son abinci ki je ki riƙa dafawa da kanki. Ta ce amma ai gidan ubana ne. A tare suka kalle ta. Anti Rahama ta ce kun ji mana wani zance, kun ji ma kunnen ku ko? Ai na faɗa muku yarinyar nan ba ta da mutunci. Ashe uwar ƙara fifi wato ta bi ta har inda take ta fara zazzaga mata rashin mutunci haɗe da dungure mata kai. An hana ki abinci nan fa, babu wani wadda ya yarda a ce za a yi mana haka. Anti Rahama, sai yanzu na tabbatar da maganganunki, haka kawai ba zan tsani yar uwata ba. Bata kula ta ba kuma bata ce komai ba. Ta ce koma dai menene ya rage naku. Bata kula su ba ga zantukan da suke yi duka. Ta ce ku yi haƙuri, koma menene dai ni yanzu ku bani abinci dan Allah. Tana riƙe da kanta da ke juyawa. Isuhu wadda tun da yake wurin sai a yanzu ne ya yi magana ya ce ba ku kyauta ba dan Allah, ba ku kyauta wa ‘yar uwarku ba. Rara Rahama ta zabga masa, to ɗan kalan dangi ba a kasa da kai ba bare kuma ka ɗauka, ka tashi ka ba mu wuri ga zaman banza. Ya tashi ya ɗaga hannu da nufin zabga mata mari, ko mai tuna ya tashi ya fita yana girgiza kai. Ta bi shi da tsaki, ƙaton banza. Ta maida to ka maida Maryam ɗin wurin Maryam da ta durƙusa ƙafafuwanta sun gagara ma ɗaukar ta, tana roƙon su su taimaka mata da abinci, amma suka yi uwar shegu da ita. Nasira ne da takaici ya ishe ta, ta je inda take ta ɗaga ta tana riƙe da ita suka je ɗakin Maryam ya rabu. Kawai ta faɗa tana numfashi sama sama.
Nasira ne ta rasa yadda za ta yi da ita, ga makullin store yana hannun Rahama, bare ta je ta samo mata koda biredi ne. Ringin na wayar da ta ji ne na Maryam kawai da yadda yake ta ɗauko mata. Kasa magana ta yi inda ta mata alama da ta ɗauka. Jin muryar yayansu ne ta sauke ajiyar zuciya, ce, "Ina Maryam ɗin?" Shiru ta yi yana tambayar ta, ta rasa mai za ta ce mishi, sai da ya mata wani tsawa ta ce, "Ga ta nan ba za ta iya magana ba." Ya ruɗe, "Ban gane ba za ta iya magana ba, me ya same ta? Ba ta wayar ko numfashinta ma na ji." Ta ƙara mata wayar a kunne, yana magana amma ta kasa daga harshen ta bare ta iya furta ko waya ne. Da ƙyar ta iya furta, "Yaya, zan mutu, ciki na." Ta riƙe cikinta ya gigice cikin ƙaraji yake faɗin, "Nasira, mai ke faruwa ne?" Ta sanar da shi komai. Hankalin shi ya tashi, ya kashe waya ya kira Ibrahim. "Duk abin da kake ka bari ka kai ma Maryam abinci, na san yadda take gigicewa akan yunwa, ba za ta iya ba, please ka taimake ni." Bai jira amsar shi ba ya kashe waya. Yadda ya faɗa ne ya san babu lafiya. Ba da bata lokaci bai isa gidan, dama yana hanyar dawowa daga school kenan. A harabar gida ya wuce Isu da duniya ta masa zafi yana tunani ya wuce. Suna ta hiyar hankali kwance ya isa ɗakin Maryam da ta fita hayyacinta sai juyi take. Hafsat da Nasira suna kusa da ita inda ya ciro take away ɗin da ya bayar. Nasira ta ɗaga ta suka fara bata. Baiwar Allah jikinta sai rawa yake, tana ci tana ci kuwa ta fara amai. Ta ɓata ma Nasira jiki duka da nata. Kwasarsa kawai kwara amai ta rinƙa yi tamkar za ta amaye da kayan cikinta. Hafsat sai faɗi take, "Anti, anti, dan Allah ki yi haƙuri." Nasira da yake mai saurin kuka ce ta fashe da kuka. Ibrahim ya ce, "Ba kuka zaki ba, ɗauraye mata jiki, a cire mata uniform ɗin nan, a sa mata wani, mu je asibiti." Sun je gama komai, gani kawai suka yi ya wuce da ita kamar gawa. Ga Nasira da Hafsat suna kuka wadda ya sa suka tsorata. Daga isar su asibiti, ofishin doctor, family doctor su ya wuce da ita inda ya dube dube. A lokacin ya ji vibration na wayar sa, ya ɗauka ya duba ya ga fiye da miss call 15. "Ina ta kiran ka kaki ɗauka." Ya rufe shi da faɗa inda ya ce, "Idan wani abu ya same ta wallahi duk ba zan ƙyale ku ba, ka faɗa min me ya same ta." Ya rasa me zai ce masa. Musaddiq ya fara kufula, ya fara kundumo a shari'a abin da bai iya ba. Dokton ne ya karɓi wayar ɗin. "Haba, ka kwantar da hankalinka, sun zo asibiti, ba wani abu ne mai tsanani ba." "Asibiti?" ya maimaita. Ya ce, "Malaria ce gare ta, kuma an mata allura ta samu bacci." Da ƙyar ya kwantar masa da hankali suka yi sallama inda doctor ya share gumi ya mika wa Ibrahim waya. Ce, "Doctor, malaria? Malaria yana sa mutum suma ne?" Doctor ya ce, "Ulcer ce ta mata mugun kamu. Na masa bayani ne don ya kwantar da hankalinsa, shi ya sa na masa wannan bayanin." "Garin yaya haka ta faru?" Ibrahim ya kalli Nasira ya ce, "Ba ta cin abinci ne." Da rawar murya ta ce, "Anti Rahama ne take hana ta abinci, sai dai ta yi ta sa ta aiki. In ta yi ko bata yi ba duk dai sau ɗaya take ba ta abinci, kuma jiya bata ba ta abinci ba, yau ma haka ta tafi school, shine kawai da ta dawo ba a ba ta abinci ba. A bata abin da za ta sa wa cikinta an hana ta." Doctor ya zaro ido, "Kina nufin tun shekaran jiya rabonta da abinci har yanzu ƙarfe 7?" Ta gyaɗa masa kai. Dole ne za ta galabaita. Ibrahim ya kai duban shi inda Maryam ke kwance da tausayawa ya ce, "Doctor, wani alfarma ɗaya nake so ka yi mini da Allah. Kar ka faɗa wa iyayenmu ko kuma ya faru ga wannan maganar ɗin, ya zamo sirri tsakaninmu don Allah." Ya jinjina wa al'amarin nan kana ya ce, "Ka san dai ulsa ba ƙaramar abu ba ce, ita ma yarinyar dama can ba ta da juriyar yunwa, shi yasa ta yi saurin kama ta, amma babu komai, Allah ya kyauta, ba za ta daɗe ba za ta farka, idan ta farka za ku iya tafiya, sai dai a kiyaye fa ta sha magani." Da misalin ƙarfe 9 suka tafi gida. A hanya yake tambayar Nasira yaushe suka fara mata wannan horo. Ta ce tun da mami suka tafi, sati 2 fa kenan. "Tun lokacin kenan, me yasa baki faɗa mini ba?" Ta ce, "Ai sun fi ƙarfi na ne." Ya ce, Har su Safiya?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa, ai duk za su ci ƙaniyar su kuwa." Ya juya ya kalli Maryam da ke kwance a cinyar Hafsat ta mimmiƙe ƙafa, ya murmushi. "Hafsat yar gidan anti, anti ana ta jinya ne." Kamar ta san me ya ce ta washe baki. Musaddiq ya ƙara kiran shi da ya ce, "Yana ina ne?" Yace, "Muna hanyar gida, ba ni Maryam ɗin." Ya bata. Ta ce, "Hello yayana." Ya sauke ƙoron numfashi da ajiyar zuciya. "Ya jikin?" Ta ce, "Alhamdulillah, na samu sauƙi." Ce, "Me yasa kike sakaci da abinci har kika jawo kanki ulcer? Ki faɗa mini, so kike ki min asara?" Ta yi murmushin ƙarfin hali. Har suka isa gida suna hira. Ibrahim da Nasira sai da suka kalli juna suka yi murmushi, kowanne da abin da yake sakawa Amma sun yi murna da wannan soyayya don Ibrahim ya tsani tarayyar yayan nan nasa da Rahama, ya san halinta sosai, duk abubuwan da take a FCE labari na zuwa masa. Nasira ne ta taimaka mata suka shige gida, shi kuma ya ɗauko ledan magungunan da Hafsa da take bacci suka tarar da kowa a ba su tarar da kowa a falo ba kai inda ya musu sai da safe ya juya. A ranar dai Nasira a ɗakin Maryam ta kwana. Da safiya ne ya fito daidai lokacin breakfast, yana riƙe da bel ɗin shi ya dinga dukan su ba kaɗan ba, kamar an aiko shi, mazan su da matan su bai bar su ba, har Anti Rahama a wannan rana bai ƙyale ta ba sai da ya musu lilis. Isuhu ne da ƙyar ya zo yana roƙon shi kafin ya haƙura ya samu ya ja shi suka wuce, yana ta sababi za ku takura wa yarinya da gidan ubanta, ya nuna ƙannen nashi ya ce ko kuma ku jira dawowar Abba. Kamar a kunnen shi suka fara ba shi haƙuri saboda sanin halin mahaifinsu. Alhamdulillah, halacci kenan. Kashi na huɗu har ila yau daga taskar ɗan Hamza, kar da ya kumanta sadaukarwa ne tukuici na murnan samun Sadiq Jiniyo wadda aka haife shi a ranar Talata. Ya fice makarantar da ba a je ba kenan a ranar. Nasira ne ta ci gaba da jinyarta har ta warware ta koma makaranta. Musaddiq sai ya kira ya ji lafiyarta, tana kwantar masa da hankali, inda ya faɗa wa Faruk ba ta da lafiya, shi ma ya damu yana yawan kira, shi ma iyaye ne dai ba su sani ba. Tun daga ranar babu wanda ya ƙara takura mata, ashe suna sabon shiri ne yadda suka kasance a ransu. A can cikin ƙauye kuwa, 'yan sanda ne motoci manya guda biyu suka dira a ƙauyen Kokami, ba su zame ko ina ba sai fada suka nemi ganin Hadi. Mai gari da alfahari da ɗan nan nashi ya aika aka kira shi a cikin gari ba tare da wani bayani ba suka sa masa ankwa suka tafi da shi. Al'amarin da ya zo wa jama'ar gari a bazata kenan, irin wannan abun bai taɓa faruwa ba. Amina aka ta fara kira kai wa Goggo labari, ta ce ke yar nan, anya ko dai abokan aikinsa ne, an ce fa ya samu aiki babba a gidan gwamna. Amina ta ce to ni dai kam dai na dawo daga rafi ne na ga an taru a fada, shine na tsaya kallo. A ruɗe ta saɓi gyalenta ta fice ta bi layin yan zuwa jaje. Mutane biyu aka shirya suka bi su garin Katsina, ba su samu bayani ba suka dawo. A haka suka dinga zarya, sun fi wata ɗaya kafin a faɗa musu. An yi bincike an gano ya je an masa ID card ɗin boge na ma'aikatan Government House, yana zuwa wurare yana karɓan kuɗaɗe da sunan gwamnati, kuma yana amfani da takardun makarantarsa na ƙarya. Bincike ya nuna iyakacin shi secondary school, ita ɗin ma kowaye ɗin bai zana ba. An tsare shi na wata 3 kafin a sake shi, inda aka ba shi lokaci ya nemo kuɗin al'umma da ya karɓa. Sun masa wannan sassauci saboda bai daɗe yana yi ba. Dubunsa ta cika. Labari ya baza gari abinka da ƙauye, duk lungu da saƙo zancen ake yi, ana ta Allah wadai da shi. Hajiya Gwaggware bata yadda ba, babu wadda ya isa wannan maganar a gabanta, sai dai da tsiya za su rabu. Hankalin shi a kwance yake, abin kunyar da ya jawo wa gidansu bai ma dame shi ba, ga kuma wani abin da ya bullo a garin na satar yara da ya yawaita har garuruwan da suke maƙwabtaka da su. Wannan matsalar farko kenan. A Katsina ranar ƙarshen sati su Rahama suna zaune suna tattaunawa ta yadda za su bullo wa Maryam ɗin da ta yi kufa wacce a royalty ita ce royalty ɗin Musaddiq. A kan wata banza jaka zai gaya min magana har ma da cewa na fita daga rayuwar shi. Muhammad ya ce to ko santa yake ne ta haɗari. Safiya ta ce ni ma fa ina zargin hakan ɗin, ai ban gaya miki ba ne, gashi tun da ya zo ya tare a gidan nan. Aisha ta ce kin ga fa shi yake kai ta school, ya Musaddiq da baya barin kowa ya shiga motar shi, amma ita don samun wuri yaushe ma suke zuwa, har yawo suke tafiya tare su sha ice cream su yi waye. Ta ɗaga musu hannu, kar ku sabin hawan jini da waɗannan maganganun naku, zan yi bincike tukunna, idan na gane soyayya suke yi, soyayya suke da royalty ɗina. Murmushin mugunta ta yi, bari dai ku gani, ba a bori da sanyin jiki. Ta nufi ɗakin Maryam, ta tarar da ita tana bacci hankali kwance, ta ƙare mata kallo. Ɗakin ta tsaf yana ta tashin ƙamshi. Ta ja tsaki, idon ta ya kai ga wayan Maryam da ke kusa da kanta, ta ɗauka. Iya saninta Maryam ba ta da waya, a ina ta samu waya? Jin alamar za a fito daga toilet ta maza ta fita. Nasira ta ga alamar mutum amma bata gane waye ba, ta dai share ne ta ci gaba da harkokinta. Rahama tana wucewa ta zauna dirshan a gado tana bincike a wayar. Namban Faruk ne kawai, sai namban wani wai Muhif. Ta duba namban ta saka Ta ƙasar waje ce. Gabanta ya faɗi, ta ɗauko wayar ta duba namban a wayar ta, namban Musaddiq ne. Lallai wato ma har waya suke yi da ita tunda ya tafi bai kira ta ba, sai kiran da ya mata akan me yasa ta hana Maryam abinci, inda ta shiga wurin ɓangaren labarin kira ta ga yadda kullum sai sun yi waya kuma suna daɗewa suna waya, inda sai na faru kullum shi dai ba kamar Musaddiq ba. Ta koma ɓangaren saƙo, abinda ta gani ne mugun girgiza ta yasa ta yi hurgi da wayar ta sa ihu. A ruɗe suka shigo ɗaki suna tambayar ta lafiya. Cikin shashsheka ta faɗa musu Royalty ya ci amana ta, soyayya yake da Maryam. Safiya ta ce ya aka yi kika gane? Ta ce wayar ta ga ta har rige-rigen ɗauka suka yi suna karanta saƙo. Wata uwar ashariya Safiya ta yi ta miƙe ta je za ta ci uban Maryam. Rahama ta riƙe ta ta zauna. Daɗi na da ke a zarɓaɓi, ki bi a sannu tukunna, za mu hukunta ta in bata hakan ba kuwa ba ta bayan ƙasa. Kun san dai Ibrahim ya sa mana ido yanzu ko? Suka ce haka ne. To wace shawara ne a gare ki? Ta gyara zama ta ce kuna jina, za mu san yadda za mu yi. A ɓangaren Maryam sai 12 ta tashi, wanka ta yi ta duba wayarta, ta san dai Musaddiq ya mata saƙo kamar yadda suka saba. Babu inda bata duba ba, duk ta hargitsa ɗaki. A haka Nasira ta same ta ta faɗa mata bata ga waya ba. Ta ce ya Hausan yake baki ga waya ba kuma mu biyu ne kawai a ɗakin nan, kuma kin ce Anti Rahama ba su san da ita ba ko Hafsat ta tafi da ita ne? Ta ce a'a, Hafsat ba ta wannan karambani. Ta yi shiru tana tunani, can ta ce ɗazu fa ina fitowa daga wanka na ga an shigo ɗakin nan kuma ban san waye ba, an fita da sauri. Maryam ta zauna ta yi tagumi, yanzu idan wayan nan ta ɓata ba ta da hanyar da za ta ji muryar yayanta. Ta fashe da kuka. Nasira tana lallashinta, me abin kuka, ki haƙuri za a gani. Ta ce wayyo yayana, ta fashe da dariya. Au yayanki ko? Lallai ma Maryam kin yi nisa. Ta tashi ta yi alwala. Da daddare Aisha ta shige ɗakin Maryam tana zaune, abin duniya ya ishe ta, ta dafa ta sai da ta tsorata, ta mata murmushi. Anti Maryam, ki fito falo mana, kowa na zaune, ke kin zo kin takura wa kanki a ɗaki. Ta kasa gaskata abin da idon ta ke gane mata. Aisha ce ke mata magana. Lallai abin da mamaki. Ta ja hannunta suka miƙe. Hafsat tana kwance saman gado tana wasa, ita ma ta jiro da sauri ta riƙe hannun Maryam suka jera har wurin ta mata mazauni a ɗaya daga kujerun falo, suna janta da hira. Ibrahim da ke zaune yana kallo a laptop ya ji daɗin yadda suka yi hakan, shi ma sai ya shiga cikinsu ana hira cike da jin daɗi. Ba a jima ba ya fita. Mata uku ne suka haɗa ido suka yi murmushi, inda Nasira ta sha jinin jikinta ta ji bata yadda da su ba, wadda ya sa yana fita Rahama ta kalle ta ta ce munafuka, da Allah ta shi ba wa mutane wuri ki tashi. Ta jiki a sanye ta yi ɗaki. Rahama ne ta ɗauki waya ta kira Momi. A ɗaya ɓangare tana ɗauka, hello Rahama, ya gida? Ta ce lafiya Momi, kowa lafiya ko baki da matsala ko? Kin san harkar yara sai da haƙuri. Ta yi murmushi, lafiya lau Maryam, da Maryam kawai nake samun matsala. Momi ta ce dama na san za a yi haka ai, tana miki rashin kunya ko? Na san ta da rashin kunya, amma dai rashin kunyan ai da sauƙi. Duk yaran nan kowa zan sa shi a buye, amma ban da ita. Za ta ga muna aiki ko kashe mu aikin zai ba za ta sa hannu ba. Har ta so zagi na ranar Momi. Ran Momi ya ɓaci kai ba kaɗan ba, inda ta ce yanzu tana ina ne? Tana ɗaki, a haka take wuni a ɗaki. Ibrahim sai ya kusa shigowa tukunna za ta fito, inda yana shigowa shige ɗaki saboda ya ce ana zaluntar ta. Momi ta ce kai mata wayar ɗin. Ta tashi, saura suka bi ta suna zaune ita da Nasira suka faɗo ɗakin Maryam. Ga Momi nan ta karɓa kanta ya magana. Momi ta balbale ta da faɗa ta ce ke dai fitinanniya ce, Rahama ba uwarki ba ce. Abin ya ɗaure mata kai, ta fashe da kuka. Dama tana dabdar kuka. Rahama ta fisge wayar ta. Momi ta ce kin gani ko, dan an ce ana zaluntar ta ne. Momi ta ce kar ki saurara mata, ta fi ƙarfin a mata faɗa ne, ai ita mace ce, dolenta ne za ta yi aiki. Momi ta kashe wayar ta cike da murna suka fita. Musaddiq tun da ya ga kwana biyu shiru hankalin shi ya tashi. Gashi Ibrahim ma baya samun shi a wannan karo, ya kira yana ta shiga bare ya tambaye shi Maryam, ya ki shiga bare ya tambaye shi Maryam. Abin da ya fara caza masa kai kenan, babu lafiya. Ya ce kai dole da wani abu ne, ba na samun wayar ta, please ka bincika mini bayan ya same shi ne, ina kewarta sosai, hankali na ba a kwance yake ba. Shi ma Ibrahim ɗaya rabon shi da ita tun ranar Saturday da daddare, baya zama sosai, yana haɗa project ɗinsa ne na makaranta. Wannan takaitacce kenan kuma wanda duka duka shi ya zo daidai da inda zan dakata.
Mu je zuwa kashi na gaba wadda shi ma a tare suke da yardan Allah. Halacci, na gode da halaccin ku gare ni.